أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. والحمد لله القائل: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. والقائل: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. والقائل: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. والقائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والقائل: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، صلى الله عليه وسلم. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Na san kowa ya ji barazanar da ƙasar Amerika take yi na wato kawo yaƙi ko yaƙan Najeriya saboda tuhumar cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar. Alhamdulillah, Allah ya sani, su ma sun sani, kowa ya sani wannan maganar ba haka take ba. Inda duk ake tashin hankali a Najeriya, babu wanda bai zama victim, da musulmi da Kirista alike, ko a ina ne. Ma'ana, masu kisa ba sa tambayan waye musulmi, waye Kirista. In fact, musulmin ma su suka fi zama victim, su aka fi kashewa duk inda tashin hankali ya faru. To, wato abubuwa ne guda biyu. Su dama kullum irin wannan, na sha gaya wa 'yan uwa, na sha gaya wa in an zauna da shugabanni da irin wannan, nake cewa akwai buƙatan ya zama a cikin mu'amalan zamantakewa namu na mu musulmi, ko kuma dukkanmu ma 'yan Najeriya, mu fahimci muna da wani wato common strategic interest wanda ya haɗa mu waje guda, wanda a matsayinmu na musulmi cewa mu zauna lafiya, a daina zage-zage, a daina kafirta juna, masu kafirta musulmi su daina, akalla su iya wa'azin aƙidarsu da ra'ayinsu ba tare da sun zagi kowa, sun kafirta wani ba. Sun samu mai karɓa su bashi, ba su samu mai karɓa ba su ci gaba da yi. In dai har da gaske suke suna ganin abu mai kyau ne, za su je lahira su tarar da ladan ko kuma akasi, amma ba tare da zagin kowa ba. Na musu ina misali yawanci nakan ce mutanen da suke Sudan yanzu, Allah ya kiyaye, da suke fama da yaƙi, da za su samu a maido su inda muke ba yaƙi, ko da a zage-zage, a basu a zagi ba yaƙi, murna za su. Dan yanzu ba zagi suke ba, kashe juna suke, Allah ya kiyaye. To, ba abin da yake zaman lafiya tsada, babu shi, babu. Alkur'ani ya gaya mana value na zaman lafiya, ya ce da za a tattara dukiyar duniya gaba ɗaya a miƙa ta, farashin zaman lafiya ba ta yi kaɗan ba. Wa allafa baina qulubi, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ya Rasulullahi, Allah fa shi ya haɗa maka zukatan al'umma na Lansaru da Khazraj da Ausu suka daina kashe juna. Da za ka kashe duka dukiyar duniya don ka haɗa zukatan su lafiya, ba su zauna lafiya ba, amma Allah ya haɗe maka su. Don haka mun san cewa yawanci irin wannan barazana za ka samu ba wai ana yi don a kare Kiristan Najeriya ba ne. Da a zo ne ma'adinai za a zo a kwasa, a haɗa mutane yaƙi, a ta kashe kashe su, kuma a zo a ta kwashe musu, a zo a ta kwashe al'umma ma'adinai da sauransu da abin da ake buƙata. Ba su da interest da ya wuce economic interest, babu. To amma mu a matsayinmu na musulmi, makamin da Allah ya bamu babu kamar addu'a. Addu'a babu kamar sa. Dalili kuwa, duk da mun san mun aikata laifi a matsayinmu na musulmi har Allah ya jarrabe mu da abin da ake yi yanzu, da abin da ke faruwa.
Laifin da muka aikata shine an yi wa Allah babban laifi a Najeriya kwanan. Me laifi? An samu waɗansu sun taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓawa mai zafi. Daman babu taɓa mutuncin annabi ƙarami, babu. A taɓa mutuncin annabi ba ƙarami ba babba, kowanne inda an taɓa an taɓa. Sai dai a duba gravity watakila na cewa kalmomin da aka yi amfani da su. Amma annabi mai babba ne, annabi mai girma ne. Ko ya aka taɓa, Allah bai yafe. Allah bai yarda annabi ma da kansa ya yafe ba, dan Allah bai yafe ba in an taɓa mutuncinsa. To da aka yi wannan, maimakon a taru a gyara, a duba ta ina za a gyara, a duba abin, a duba ta ina za a tsaida abin ya tsaya. Unfortunately, sai aka samu waɗansu suka ce su wanda ya wannan abun suna goyon bayansa saboda dangantakar da ke tsakaninsu. To, da abin da ya kamata annabi ya kamata a duba, ba ɓangarancin wanda ya ba. Kowane ne kuma daga kowane ɓangare yake, daga kowane ɓangare yake. Annabi ya fi kowa cancantan, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. To, sai ya zama wannan laifin da aka yi, tsoro na shi ne kada ya zama hukunci ne Allah ya shirya mana za a ladabtar da mu saboda wannan laifin. Shi ne muke fatan Allah mun tuba, Allah ka kiyaye, Allah ka yaye. Rabbana la tuhlikna bima fa'ala sufaha minna. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha minna. Allah kar ka halaka mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. Allah mun tuba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah mun tuba. Wajen maganan barazana kuma na kai hari. To, wannan abin da ya sa Qur'ani ke documenting duk abin da ya faru shekara dubbai da suka wuce kenan. An taɓa samun wata superpower a duniya shekara sama da 5,000 da suka wuce. A lokacin ma ba ta da wani lokacin za a yi ta unipolar world system ake da shi. Ba bipolar ko tri ko kuma multipolar world system ba. A lokacin daular da take da ƙarfi daula ɗaya ce, ita ce ta Misra, daular Fir'auna. Shi kaɗai ne superpower a duniya a lokacin. Kuma ya yi barazana ma wata al'ummar da ko ƙasa ma ba ta da shi a lokacin. Gara mu muna da ƙasa, muna da al'umma, muna da su. Lokacin al'umma ce wacce ake persecuting, ba ta ma da ƙasa. Tana shirin ta bar Misra ne ma ta koma ƙasan kakanninta, su ne Bani Isra'ila. Bayan sun fito, Annabi Musa Allah ya masa umarni ya fito da su cikin dare. Fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'una wa tukil bahra rahawan rahawan innahum jundun mughraqun. An tattaro su da daddare su bar gari. Fir'auna ya biyo su da sojojinsa. Wa arsala fir'auna fil madaini hashirin inna ula la shirzimatun qaliluna wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un hazirun. Hatta harshen, in ka duba kalmomin da shugaban ƙasar Amerika ya amfani da su, ka karanta wannan ayoyi, za ka kaman wannan ayar ya biya. Wa innahum lalana ga'izuna, ya ce ana fusata mu da abin da ake faruwa, kuma ba abin da ake wanda ba wanda ake kashewa kamar yadda ya faɗa misali, ba a kashe wani ɗan saboda kiristoci ne ko wani abu. Wa inna la jami'un haziruna, muna jin tsoro kada mu bar mu ba su dama. Shi ma ce ba za mu tsaya, ba za su zama tsaya su naɗe hannu suna gani ana yi wa Kirista abin da ake musu tare da kuma ba yin ba. Kaga kalmomin da Fir'auna ya amfani da su, irin su saka amfani da su. Wa inna la jami'un hazirun. Amma me zai faru? Sai da ya zo dab da, ana maganan soja sama da miliyan 1 da doriya. Ya zo dab da Bani Isra'ila, suna ganin juna. Falamma tara aljam'ani, kaga mu din ma ai tara aljam'ani, tunda kana kunna kyamara zaka gan shi, kana kunna social media zaka ga shugaban kasan, zaka ga a pejin sa na Twitter ko X ya rubuta. Kaga an ga juna da shi da su. Yau duniya ma ba wanda bai ganin wani. Tara aljam'ani ala sabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Musa suka ce to ya Musa fa shikenan fa, an riga an riske mu, an ci mu ƙarfi. Yace kalla inna ma'i rabbi sayadi, ina tare da ubangiji na, na tabbatar zai kwaci ni, zai shiryar da ni. Wayannan labarai ba Allah na ba mu labarai mu kada kai bari mu ce oh wato haka aka yi da Annabi Musa. A'a, mu san Allah da yayi wancan lokacin shekara 5,000 shine Allah yau, shine Allah gobe, shine Allah ranar kiyama. Da wannan ƙarfi da iko da ya ƙwace su, har yanzu da wannan ƙarfi da ikon, in mun roƙe shi muka tuba masa, Muka yi istighfari, in Allah su zai ƙwace mu daga duk wani abun fargaba na tashin hankali ko na abin da ya shafi tsaro. Don haka ‘yan uwa, mu tashi da addu'a ba dare ba rana. Ba ma so mu ga matanmu da yaranmu a rumfunan gudun hijira, ba ma so mu ga family sun koma suna layi suna karɓar biredi a wuraren a rumfuna na 'yan gudun hijira, a mai da su IDPs a ƙasansu. Muna roƙon Allah, 'yan uwa musulmi na ƙasashen duniya da suka shiga wannan halin, su ma Allah ya fidda su, mu ma Allah ya fidda mu. Irin wannan kullun ya faru, kamar yadda na faɗa da farko, akwai damanoni Alƙur'ani guda biyu da Allah ya ba da na cewa Allah ba zai bari wata al'umma ta faɗa azaba ba matukan wannan damanoni na. Damana ta farko shine arnan Makka suka tsaya a gindin Ka'aba suna magiya, suna roƙon Allah azaba, ba rahama ba, azabar ma a Ka'aba. Suna addu'a suna Allahumma in kana, in kace Allahumma ka sai kace igfirli ko Allahumma irhamni ko Allahumma arzuqni, amma su suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, to fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Allah, in dai da gaske abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi nan kai ka aiko shi, me ya kamata su ce? Fahadina, ka shirye da mu. In dai gaskiya ne Allah, shirye da mu, ba shi kenan ba? A'a, in dai gaskiya ne Allah, to ka mana ruwan duwatsu daga sama ko ka mana azaba mai raɗaɗi. Ba a taɓa yi wa Allah izgilanci irin wannan. A ƙofar Ka'aba, wuri mai alfarma, ake masa magiyan azaba. Inda izgilanci zai fusata Allah ya aikata abin da da tun farko bishiya zai ba, da ya halakar da su a haka. Amma me amsa Ubangiji da suka yi addu'a suka roƙi azaba? Yace wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matukan kan a cikin al'umma su yi ta addu'a suna roƙon azaba har wuyansu ya bushe, har muryarsu ta dashe, ba zan yi azabar ba matukan kana ciki. Duk kafircin al'ummar, al'umma ce mai bautan gumaka take roƙon Allah azaba. Daman ko bata roƙa ba ya kamata, amma tunda kafira al'umma ce, amma take magi. Amma Allah ce matukan annabi na cikin su ba zai musu azaba ba, tare da ba su musulunta ba, kuma suna bautan gumaka, kuma suna roƙon azaba. Matukan annabi na cikin su, wato ba zai musu azaba ba. A wannan ƙarƙashin wannan ma muna da wani albishir, shine ayat suratul Hujurati: wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min la'anittum. Wannan aya tana ba mu shu'uri a jika, muna jin annabi tare da mu duk ran da muka biya ta, mu jiga annabi a cikin mu. Wa alamu anna fikum Rasulullah. To a lokacin da babu annabi sallallahu alaihi wasallam a zahirin lamari, kamar yanzu ya koma ga Allah alaihi salatu wassalam, me da mana ta biyu? Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taɓa musu azaba ba matukan suna istighfari. Da haka ‘yan uwa, wannan barazana na cewa za a kawo mana yaƙi ba yi da magani sai addu'a, sai istighfari. Da haka da wannan nake kiran ‘yan uwa musulmi da Allah, daga rana mai kama da ta yau, yau ɗin nan da aka wayi gari da wannan, mu ɗauka wa kanmu kullum muka yi sallan farilla, aƙalla in kowa zai iya ya ja calbinsa sau 100 aƙalla da istighfari, dan mu zama wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Mu shiga wannan damana ta Allah ba zai mana azaba ba a Najeriya matuƙar muna istighfari. Ya zama da babba da yaro, da mace da namiji, da ƙarami da babba, da kowa da kowa, kowa ya ɗauka kansa duk bayan sallar farilla sai mun karanta istighfari aƙalla kafa 100 na neman kada Allah ya azabtar da mu, tare da mun san zunubanmu sun kai a mana azabar, amma tun da mun tuba, to insha Allah Allah ba zai mana azaba. Ga waɗancan gunki ma suke bautawa, amma saboda zamanar tana na annabi na cikin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba zai musu azaba ba. Mu kuma yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, mu ɗau istighfari da calbunan mu yi tayi, da mai calbi da wanda bai riƙe calbi ma ya tabbatar aƙalla ya tuba wa Allah bayan kowace farilla cikin calbi. Waɗanda suka wuce haka, irin mu ɗaliban ilimi.
Mu riƙa yin istighfari dubu dubu bayan kowace farilla, kafa dubu dubu bayan kowace farilla, har wannan fargaba ya yaye. Allah ya yaye, ya kiyaye mu, ya kiyaye Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye musulmi da musulunci, ya kiyaye ƙasar Najeriya daga shiga yaƙi, daga kowane barazana. Allahn jiya shine Allahn yau. Allahn da ya kwaci Annabi Ibrahim a ƙasar Babila, wuta bata ci shi ba, shine Allahn da ya kwaci Annabi Musa da jama'ansa daga hannun Fir'auna. Shine Allahn da ya kwaci Annabi Isa lokacin da za a kashe shi, ya ɗauke shi ya kai sama. Masu cewa za su kashe shi yanzu haka ma sun zama ƙasa, amma shi har yau da ransa. Wato kamar da suka ce za su kashe shi, sai Allah ya ce to na ma fasa kashe shi, sai ya ƙara shekara dubbai a raye, ko kuma kuna kan hanya tafiya za ku. Shi ne fa Allah yau, har yau bai ba wani ajiya ba, bai ba wani riƙon duniyan nan ba, bai ba wani ya riƙe a maimakon shi subhanahu wataala. Har yau Allah ke da cikakken iko na komai. Wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budu wa tawakkal alayhi. Yana ga mana walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Allah abin da ke sama da ƙasa duka a cikin tafin ikon sa yake, nasa ne, kuma lamari duka wurin sa yake koma. Da haka ka bauta masa, ka dogara da shi. Allah, mun dogara da kai, ka fidda mu daga wannan. Sannan ƙari, sauran ƴan uwanmu zawiyoyin Tijjaniya, kamar yadda kullun irin wannan barazana ya taso ga ƙasa, Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu arda ya saba raba mana addu'o'i a zawiyoyi, a riƙa karanta waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan sau 70,000. In an karanta, a karanta 70,000 sau 70,000. Idan an yi 70,000, a riƙa lissafi, kowa ya yi 1,000 a lissafa, 2,000, 3,000. In ya kai 70,000, a sa lamba ɗaya kenan, a ƙara yi lamba biyu har sai an yi sau 70,000. A karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 70,000 sau 70,000. A karanta kullama auqadu nara lil harbi atfa'aha Allah 70,000 sau 70,000. Sannan ma'ana ana yi kaɗan kaɗan, ana lissafawa, ana lissafa har aka wannan adadi, cewa Allah, ga mu nan gabanka, mun kawo kuka, mu masu rauni ne, mu ne daidai da lokacin da Annabi Musa da jama'ansa suka waiga suka ga Fir'auna da soja sama da miliyan 1 za su murkushe su, ga su kuma a bakin kogi, ka tsiratar da su. Allah, jiya kai ne Allah yau. Mu ne daidai da lokacin da Annabi Ibrahim duk ƙasar Babila ta taru cewa shi kaɗai ake so a ƙona. A fara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa bakumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Mu ne a matsayin lokacin da aka zo za a kashe Annabi Isa, ka ɗauke shi ka kai sama. Mu ne a matsayin lokacin da arnan Makka, wato mun samu kanmu a wannan matsayi na neman Allah ka ba mu kariya. Muna tawassuli da abin da da kariyar da ka ba shugaban halitta. Muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kariyar da ka ba shi a lokacin da arnan Makka suka biyo shi, da shi da Abubakar suna cikin kogo, suka zo ga su ga kogon, da za su kalli ƙasa da sun gansu a cikin kogon. Har Abubakar na ce ya Rasulullahi, law nazara ahadum ta taqaddamai la ra'ana, da ɗan su ya dubi ƙasa kawai da zai ga. Yace ma zannuka bi isnani Allahu salisuhuma la tahzan inna Allaha ma'ana. To lokacin makoma addini biyu ya ƙare, ya tattaru da sirrin da ɗaukaka da daraja a cikin wannan kogo da shugaban halitta yake ciki sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ba da kariya. Yau gashi waɗancan mutanen ba su ba labarin su wanda suka biya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma addini ya ɗaukaka duk duniya, gashi an karɓa ya kai inda ya kai yau sama da mutum miliyan 2,000. To wannan addu'a shine magani, mu tsaya ƙofar Allah. Wato Allah bai kawo muku yaƙi ba, amma muku barazana kafin kawo yaƙin taimako ne Allah ya muku. Ya ba ku dama ku roƙi Allah, ya ba ku dama ku yi addu'a kenan, ku roƙi Allah, Allah ya ije wannan bala'i, ya hana wannan abu faruwa. Allah na da iko, Allah na iya wanda ba za ma ku ji wani warning ba, sai dai kawai yaƙin a'udhu billahi sai aka fara kawo hari. Amma tunda aka kawo aka sanar, to matakin da za mu ɗauka shine mu dukufa ƙofar Allah, mu yi ta addu'a, istighfarin da ke ba da damana Ga barin azaba, mu riƙe shi bayan kowace farilla, aƙalla kowa yi 100. Wanda suke almajirai 'yan uwanmu kuma wanda suke da saurin baki, kafa dubu dubu bayan kowace farilla, aka Allah ya ajiye mana wannan bala'i, da mace da yaro da babba da ƙarami da duk wanda ya kira kansa musulmi. Muna kira ga mu tsaya mu yi ta istighfarin nan, saboda Allah ne mana alƙawari alƙur'ani, matukan muna istighfari wallahi ba zai mana azaba ba. Kuma mun san wannan yaƙi azaba ne, azaba ne mu ga ƴaƴanmu da matanmu, Allah ya kiyaye, cikin rumfunan gudun hijira, ana ta kashe su, ana ba su makamai suna kashe juna. Wannan azaba ne. Kuma mun tabbatar Allah ce in mun tuba ba zai yi ba. To tunda har Allah ya ga mana abin da za mu yi ya ije mana wannan azaba, to mu yi mana, ai riba ta mu ci. Sannan kamar yadda na faɗa, hasbunallahu wa ni'mal wakil 70,000 sau 70,000, istighfari sau 70,000 da 70, salatu sau 70,000, hailala 70,000 sau 70,000. Mun tabbata wannan ba zai wa musulmin Najeriya kyau ba, ba zai wa kiristan Najeriya kyau ba. Ba a taɓa samun an kai yaƙi wata ƙasa yau daga baya ba a gwammaci yanayin da ake ciki kafin a kai mata ba. Muna ganin Iraki yadda ta zama, muna ganin yadda Syria ta zama, muna ganin yadda Libya ta zama, muna ganin yadda Sudan ta zama. Yau in akwai Kirista a Libya, in akwai Kirista a Sudan, in akwai Kirista a Syria, shi ma ɗanɗanawa yake, bai jin daɗi. Don haka abokan zamanmu da mu gaba ɗaya kamata yi mu fahimci wannan barazana ne ga ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah baya kuskure. Tun da ya ajiye mu ya ba mu ƙasa ɗaya a matsayin 'yan uwan juna, abokan zaman juna, mu karɓi wannan zamantakewa da Allah ya yi mana, mu zauna lafiya, kowa a bashi haƙƙinsa, kowa ya addininsa yadda ya fahimta, mu zauna yadda su ma a Amerika suna da musulmin amma ba su yaƙi musulmi a Amerika ba. Suna da musulmi a ƙasar amma ba su yaƙe su don sun san cewa yaƙi ba abu ne mai kyau ba. Suna da musulmi a wasu ƙasashe ba su yaƙa ba. To yaƙi bai taɓa yin kyau ba. Duk wanda kaga ya kira yaƙi bai san shi ba ne. Wanda ya gwammaci cewa ai yaƙi Allah ya kiyaye, to wallahi bai da farashi, komai aka bayar farashinsa bai yawa ba. Da haka Allah ya kiyaye mu, ya zaunar da mu lafiya da musulmi da kiristocin mu na Najeriya, na ƙasar Najeriya, su zauna lafiya da juna. Idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kaure ya koma Madina, abin da ya fara yi na farko, ya rubuta wasiqatu Madina, wato wannan constitution na farko a musulunci da Annabi ya drafting alaihi salatu wassalam, wanda a cikin yarjejeniyar an faɗi Yahudawan Madina da haƙoƙinsu, an faɗi ragowan arnan Madina da ba su musulunta ba da haƙoƙinsu, sannan musulmi kuma lansarunsu da muhajirai al'umma guda an faɗe su da haƙoƙinsu. Kuma haka Annabi ya bar sallallahu alaihi wasallam suna bautawa wani Allah a ƙasar, bai hana su ba. Yahudawa na yahudancinsu, ragowan arnan masu bautan gumaka suna yi. Duk wanda kaga Annabi ya yaƙa Madina ba ka addini ya yaƙe shi ba. Magana ne na treason, treasonable felony suka yi committing, wato magana ne na cin amanan ƙasa, abu ne wanda ya shafi cin amanan ƙasa. Sun yarjejeniyar zaman lafiya ko suna ƙoƙarin su kawo abin da zai kawo tashin hankali ya ruguza gwamnati, to shi yasa aka yaƙe su. Wannan ko babu ƙasar da take yafe wannan har yau a duniya, kuma har alƙiyama ta tsaya ba ƙasar da za ta waye ta ce wai waye wanta ya kai ga ko mutum ya treason ma yanzu an yi neutralizing treason as a crime, is non neutralizable if the language permits. Ba zai yi kai neutralizing treason as a crime ba. To abin da suka yi a Madina kenan, Annabi ya ƙi su, ba wai don ba sa musulunci ba. Da haka musulmi, inda za mu yi aiki da musulunci, daman zaman lafiya aka samu da shi da kowa a ba shi haƙƙinsa. Don haka da Allah mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, ya kiyaye mu, ya shagaltar da su da wani abu can daban da zai fi daman. In ka ga mutum yana maka barazana, Allah ne ya bar shi, bai dame shi da wani abun can ban ya dame shi da wani abun ba ta kai yake ba, ta wance yake. Allah ya yi mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, yadda ka kwatar da al'umma farko, bi hazmika ahzabat dalalati qablana tubaddiduhum tarmihim lil mahariqi, nasarta ilahi yashkuran wa hamaitahu wa barratta niran al khalil al mubaraki, falakta li Musa al bahra wa ruhu ba'dahu, alauta bihi Yahya hayatul malaiki, bi haqqika fansur dari'an mutashabbisan bi azyali khairil khalqi najl al awatiki, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Muna tawassuli da wannan baitoci na Maulana Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka na musulmi da duk inda musulmi suke a duniya da ma duniya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaga abin da daman nake yawan jan hankalin shugabanni da shi kenan. Gara a san yadda za a yi a hana abin da duk zai kawo tashin hankali cikin al'umma na zage-zage ko na cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko, ko kuma zage-zagen juna ko cin mutunci, saboda ƙasashen da suke ganin ku a matsayin wata dama inda za a zo a rikita ku, ya zama rikita kuma kasuwanci ne, wani business venture ne, wani enterprise ne. Jefa ku cikin yaƙi wani business enterprise ne na waɗansu. To daga lokacin da wani yake maka kallon shiganka matsala shine kasuwancinsa, to ai kaga ya kamata kai kuma ka kiyaye ta hanyar zaman lafiya da addu'o'i. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye Najeriya. Kuma wannan addu'o'i zan nanata da Allah a riƙe su da kyau. Da farko, duka al'ummar musulmi muna kira a riƙe istighfari bayan kowace farilla, akalla a riƙe cikin talbi. Waɗanda suke almajirai ƴan uwanmu masu yi da yawa su yi dubu dubu, saboda ayar wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan waw din wawul hali, alhali suna istighfari, Allah ba zai taɓa musu azaba ba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, matukan suna istighfari Allah ba zai musu azaba ba. To mu yi ta istighfarin da yawa. Hasbunallahu kuma a yi ta karantawa kamar zawiyoyi kenan, 70,000 ana lissafawa har ya kai 70,000 sau 70,000. Haka hasbunallahu wa radallahu da zai kafar bi gaidin lan yanalu khairan wa kafar lahu min qital wa kana qawiyyan azizan, 70,000 sau 70,000. Haka kullama auqadu nara lil harbi atfa Allah, 70,000 sau 70,000. Bayan an fara da Fatiha da Salatul Fati 100, in an gama yi Fatiha da Salatul Fati 10 a kowane mataki, saboda in an yi wa Annabi salati, albarkan salatin Allah yakan karɓi addu'a. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana Najeriya, ba mu lafiya, zama lafiya da kwanciyar hankali, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana mafita. Allah, mun baka ajiyan kanmu. Allah, ga mu nan raunana, mun baka amanan kanmu. Allah, mun baka ajiyan kanmu, muna ƙarƙashin kiwonka da kiyayewanka. Dama tuntuni ƙarƙashin kiwonka muke da kiyayenka. Mun daɗa miƙa kanmu gare ka ya Allah, ka ba mu kariya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka din sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah, assalamu alaikum.